أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya Allah da a yi mamakin ganinsa wannan babban malami a gurin wasu ɗa'ifa, wadda karan kaina ban so na yi magana a kansa ba, sabida ganin furfuransa, sabida ganin shi babba ne ya manyanta. Bai kamata a ce kamar ni na fito na yi magana a kansa ba. To amma sai bisa laruri ko bisa ainihin sako nake so in tura ga mabiyansa zuwa gare shi shi. Don Allah, don Allah, don Allah, bai kamata kaman shi dottijo yana fita yana irin waɗannan maganganu da yake yi ba, wadda suke sauka kan layi, wadda shi kansa ya san maganan da yake yi ba gaskiya ke faɗi ba, kuma shi ya san maganan da yake yi shi ba sa'an yin maganan ba ne ba, kuma shi ya san idan ana magana ta fage ta ilimi, Bello Yabo ya riga da ya gama bayyana wa duniya shi waye ne. Ba shi ba malami ba ne ba totally. Don haka idan ana magana ta malamai wadda suke mai ma juna raddi, don Allah ya daina sa bakinsa a ciki. Don Allah da ya haƙuri da ya riƙe girmansa. Muna ganin girmansa, da ba shi ya kamata ya fito irin waɗannan magana yana yi ba. Ya kasance shi yana cikin masu ba da shawari, masu sulhu, masu ba da shawari ko masu bayani akan ɓata sallah, zamantakewan aure, gera sallah, azumi, gaza, zakka. Wannan shi ne abin da ya kamata ya yi da furfuransa nan. Amma in ko bai ga girman furfuransa ba, dai ƙetare al'umma, alfarman malaminmu, to wallahi ba za mu ga girman furfuransa ba, da mu keta alfarmansa. Bai isa ba, bai aifu ba, ba mu ga wadda ta aife shi ba, wadda dai ƙetare alfarman malaminmu mu ɗaga masa kafa, sai idan mun masa warning ya ƙi bi, bai daina ba, bai fasa ba, to nan wallahi duk abin da muka yi masa na cin mutunci, na cin zarafi, mabiya da 'ya'yansa kar ku ji haushi don Allah. Amma yanzu muna mai bashi shawari, don Allah, wannan ba girman masa ba ne ba. Idan yana da ɗalibai, ya bar su su yi wannan harkan, ya bar mu da su Lawan Tiramol, su Lawan Ƙwaya, su Malam Lawali waye, ya bar mu da su su faɗa mu faɗa. Amma shi bai kamata ya fito yana irin wannan maganan da yake yi ba. Idan ka san na faɗi, baka san na mayarwa ba. Akwai abin da za a mayar ma sai ka kasa cin abinci wallahi. Bai kamata kana haka ba, wannan ba girman ka ba ne ba, wannan ka faɗi warwar. Amma ni ba raddi dan fito ima ba, a'a, ba zan ma raddi ba, kuma ba cin mutuncin ka dan yi ba. Amma na muna so ne ka san me kake yi. Raddi ba kayanka ba ne, ba aikinka ba ne. Kwakulo magana da jawo maganganu ba naka ba ne ba. Don Allah ka siya a koyar da fikihu, ka siya a koyar wa mutane shari'a, ka siya a koyar wa mutane shari'a, ka siya a koyar wa mutane shari'a. Idan ka san shari'a, in baka san ta ba, ka je ka nemi ilimin shari'a, ka zo ka koyar wa mutane shari'a. Don Allah muna haɗa ka da Allah. A daga cikin maganganun da dole da mu ainihin tofa albarkacin bakinmu, ba za mu yi shiru haka ba. Wadda ya yi ka taɓa iyayenmu, to ka taɓa mu ai. Babu wani maluki da ya isa ya taɓa alfarman malaminmu, wallahi duk girmansa, duk yawan gemunsa, duk ɗangale wandonsa mu barsa. Wannan mun riga da mun yi alkawari. Amma na ba mu zata ko ba mu ɗauka da a samu masu farin gemu waɗanda suka manyanta irin kamar wannan dattijon dai fito ya faɗi wani abu akan malaminmu. Wallahi ba mu ɗauka haka dai faru ba. Wallahi, wallahi, wallahi ba mu ɗauka haka dai faru ba. Amma tunda ya ɗan taɓa alfarmanmu, to bari mu ɗan ba shi amsa, amma ba cikin fushi ba, ba cikin raddi ba. Ba cikin fushi ba, ba cikin raddi ba. Da mu ba shi amsa ba cikin fushi ba, ba cikin raddi ba. In Allah ya yarda, mu ɗan ji shi kaɗan kaɗan, mu ɗan saurare shi.
Bari mu mayar da shi baya. Yake cewa Ibn Taymiyya da Bin Baz ne ko da Bin Baz, wai su ba sa'annin Shehu Ibrahim Inyas Kaulaha ba ne ba. Wallahi wannan haka ne, ba sa'an shi ɗin nan, su ɗin nan ba sa'an ci ba ne a fagen ilimi. Wannan ka faɗi gaskiya wallahi. Wallahi Shehu Ibrahim Inyas ya tsere musu ta ɓangaren ilimi nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Shi ba sa'ansu ba ne ba. Shi a iliminsa, shi a koyarwansa da ilimin da Allah ya basa, bai basa ilimin cin mutuncin masu mutunci ba, bai ba shi ilimin ƙetare alfarman masu alfarma ba, bai ba shi ilimin zagin sahabban manzon Allah ba. Shi ilimin ci na girmama annabi, na kambama annabi, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wannan shine ilimin da ainihin Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaulaha yake ci. Waɗancan da ka kira dabbobin banza cirmammu, ba abun da suka koyar banda damfara da bokanci da safi. Wannan shine abun da suka koyar: safi da bokanci da kuma kashe mutane ila gairi haƙƙin, ba akan haƙƙin shari'a ba. Wannan shine aikin su, dole su bambanta. Shekul Islam ba sa'an su ba ne a fagen ilimi. Shi mai ilimin tarbiyyatun naski, mai ilimin ainihin ilimin gera zuciya, mai ilimi na girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da girmama ahlul baiti, da girmama ainihin sahabbai. Baya sukan sahabbai, baya sukan ahlul baiti, baya kaskantar da wani daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗancan dabbobi banzaye da ya kira, to su suna da wawa ƙwaƙwalwa, suna da fahimta mummuna gurin cin zarafi da cin mutunci na ainihin waɗanda ba a cin mutuncinsu. Haka ta nan sun bambanta, sun bambanta, sun bambanta. Shi ba sa'ansu ba ne, wallahi gaskiya ka faɗa, shi ɗin nan ba sa'ansu ba ne gurin ilimi. Kuskure ne ka daidaita su, kuskure ne wallahi, kuskure ne. Saboda Shekul Islam ya sere musu ta ko'ina, ta ko'ina ya sere musu. Shehu Tijjani bai wallafa ko littafi guda, karya kake yi makaryaci, munafuki, karya kake yi. Sa'idu Mai Kwano, karya kake yi. Wannan littafin gata nan, gata nan, kun ganta? Wannan littafin littafi ne na Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaulaha, littafi ne wanda shi ya rubuta. Wannan littafi ne na Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaulaha, gashi nan, ka duba da kyau. Littafin na waye ne? Littafin waye kake cewa wai bai taɓa wallafa littafi ko guda ɗaya ba, maka da shi? A wannan kan kayi karya wallahi. Fahidatun ala masaba Imamul A'zam Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu wa rabu amin. Waye rubuta? Katamahu ash-Sheku Alhaji Ibrahim Inyas Kaulaha. Ga tunan wannan littafin shi ne. Kashe kuma bai taɓa wallafa littafi ko ƙwaya ɗaya ba, makaryaci, kayi karya. Littafi guda ɗaya kenan. Ga littafin shi guda biyu, a Qasidatul Musamma bil Yaqudatul Farida, gashi nan, shi ma littafi ne nawa? Na ainihin malaminmu Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaula. Wannan ma littafin shi ne, wannan littafin shi ne, ko littafin ka ne, Sa'idu Mai Kwano? Littafin ka ne wannan? Makaryaci, wannan ba littafin ci ba, littafin ka ne makaryaci? Kai ne baka wallafa, ka daga fefa fefa. To ni ma ga wanda nan rubuta kafin kawai dan sauraron ka da na minti 5, ni ma ga littafin da na wallafa, ga na wannan wanda na rubuta yanzu, gashi nan. Wannan littafin ka ne, tsohon kwano? Wannan ba littafin ka ba ne ba, littafi ne na waye? Ɗaya kenan. Kitabun Ruhul Adam, ga ta nan ita ma, littafin ka ne wannan? Wannan ba littafin ka ba ne ba, littafi ne nawa?
To don haka ba za ka zo kana faɗan magana kamar na yara kanana ba. Wallahi ina ganin girmanka, ina rage ma saboda furfuranka. Magana ta kwakulo magana na zagin wani, na cin mutuncin wani malami, don Allah wannan ba ɓangarenka ba ne, saboda kai babba ne. Wannan ba ɓangarenka ba ne ba, ka yi hakuri don Allah, ba ɓangarenka ba ne ba wannan. Muna ganin girmanka, kuma muna ganin girman darajar girma da kai da ɗan furfura fari da Allah ya baka nan. Amma ka ce da ka ci gaba da taɓa alfarman malaminmu, to da mu fito mu ci alfarmanka wallahi. Wannan fa ba raddi nake maka ba, wallahi ba raddi nake mishi ba. Kar wani ya ce ko na ɗau abin da zafi. Kuma bari in faɗa maka, wallafa littafi ba shine jarumta ba. Wallafa littafi ba shine wai kayi wani littafi, ba wani abu ba ne a gurin malamin ilimi ba. A ka kafa jarumai sadaukai waɗanda za su kafu akan akidanka, su ba da ilimi, su karfafa akida, su tallata da'awa, shine abu mai kyau. Kuma ya tallata, kuma ya wakilta, kuma ya karantar, kuma mun gani, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Ba ka isa ka fito da ka ce da ka mishi gori littafi ba, nan ka yi karya. Ibn Taymiyyah da ya wallafa littafi sai me ya kafa mazaje? Bai kafa mazaje ba. Littafi rubutu ya wallafa, wasu rubutun ma ba san su ba, amma da yadda ya wallafa littafi na shirmen shin nan, da mazaje ya ajiye, da ya fi sanuwa da samun ɗaukaka da girma a yanzu haka. Bari in faɗa ma gaskiya, saboda haka muna jin kunyanka, kar ka yadda ka taɓo mu, kar ka shiga gonanmu ba. Idan ka ce da ka taɓo gonanmu, to wallahi da mu shiga kafan wando ɗaya da kai. Ba tsohon kwano kake ba, ko sabon kwano kake, sai mun ci mutuncinka wallahi. Don haka muna maka warning ne, sako ya iso ma wannan, sako ya iso ma wannan, ya fita harkan raddi, ba nashi ba ne ba. Gata nan. Gata nan, makaryaci, gata nan. Sa'idu Mai Kwano makaryaci, ga littafin shi. Sa'idu Mai Kwano makaryaci, ga takardun shi. Alhamdulillah, wai ya kawo maganan cewa wai Ibn Taymiyyah bai taɓa yin ɗarika ba. Wani malami ne ya kira wai shi ma ya taɓa ɗarika, amma haɗuwansa da Ibn Taymiyyah shine ya bar ɗarika, ya bar bid'a. To alhamdulillah, kuma Ibn Taymiyyah ba mu ga inda ya sine ma ƴan bi, ba mu ga inda kuma yake mashi bidiyan ba. Kuma duk bidiyoyi ma da yake cikin gidan sufaye akwai shi a gidan shi. Shi yasa damuwanmu da ku ba, kwakwalwanku a toshe ke, ba ku yi karatu ba, ku koma ku yi karatu don Allah. Duk abun da kake tunani akwai shi a gidan ƴan ɗarika, akwai shi a gidan Ibn Taymiyyah. Amma ba ku biye mishi ba saboda me? Ba ɓangaren da kuke bukata ya zo ba ne ba. Ba ɓangaren da me kuke bukata ya zo gurin ba ne ba. Inda ya saba, inda ya faɗi gaskiya, in ba ta abun da kuke so ba, sai ku karkace mishi, sai ku yi wani guri daban. To idan ya duk wani abu da ke gidan sufaye ya yarda da shi, ya yarda da shi sosai. Wani abun kan ma ya fi mu girmama shi, ya fi mu kambama shi ma sosai. Wallahi mu ba mu yi ma, ba mu yin ma abun da yake yi. Duk wani abu da yake tuhuman mu ake yi, zikiri yana yi, wazifa yana yi, lazimi yana yi, zikirin juma'a yana yi, addu'a ne ya hana ku ku yi, amma shi yana yi. Ya cuce ku, ya ci amanan ku. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allaha wa rasulahu wa takunu amanatukum wa antum taqilun. Ci ya ci amanan ku, ku wawaye. Ci ya hana ku yi addu'a, ci yana yi. Ya hana ku rubutu, yana yi. Ya hana ku tawassuli da annabi, ci yana yi. Ya hana ku nemi taimakon annabi, ci ya nema. Duk waɗannan abubuwan ci ya a rubuce ya ce muku kar ku yi, amma aikace ci ya aikata. Kuna nan kawai kanku a kife, kwakwalwanku a dame. Idan yin usuli ne ko ainihin mutum ya shiga shakawat, duk wannan ya tabbatar da su. Yin maulidi ya tabbatar da cewa da a ba da bidiya, cin kuna yi ba ku yi. Kun saba mishi ta gurare da dama. Duk wallahi Ibn Taymiyyah ma, wallahi ma bai kamata ma a ce ma ku kuka makale mishi ba, mu ya kamata a ce mun makale ma Ibn Taymiyyah, ba ku ya kamata ku makale mishi ba, wallahi. Wallahi kuwa. Idan kuma kana wai cewa wai an kori wannan daga garinsa, ai da mu duk wanda ya samu ɗaukaka, To ya dinga samun fuskantar barazana iri-iri, kala-kala. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi. Allah, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Idan Allah ya azurta ka, ko a zamanin mu yanzu ne kai kuɗi, Allah ya buɗa ma, kana samun ka, sai a ce a ko kayi wani abu daban ne. Wannan ba abu ne farkon abu ba, tun da ba abu ne sabo ba. Ko a yanzu kai kuɗi, sai a ce kayi wani abu ne kai kuɗi. Wannan haka yake. Kuma Allah yana da falala da yawa. Allah kuma yana azurta mutum a lokaci guda ɗaya. Allah sai ya azurta ka. Kuma dole kana da makiya, an dinga tuhumanka, ya kai ka samu kuɗi, ya kai menene. Wannan duk ku faɗa, Allah ne ya bashi dukiyanci. Shin ka taɓa ganin sa yana 419? Ya cuce ka, ya cuci ubanka ko kakanka, ya cuci malaminka, ya cuci imaninka? Ai gwammaci ba 419 ɗin imaninka yi ba. Wai an kore sa. To malamin ku to nawa ya je prison? Koransa aka yi, wa ya kore sa? A kore sa kai shi ina? Ina aka kore shi ya je? Sai mutum ya zo na dinga tsara karya. Kana nan babba da kai, kana abun yaranta. Wallahi ni ka bani kunya, ka ban takaici, kuma wallahi ban so a ce haka ya faru tsakaninmu da kai ba, saboda kai babba ne, ka kai ka kusan sa'annin babanninmu, ubanninmu. Bai kamata a ce muna fitowa mu mayar ma da martani ba. Ko mu, ni ba raddi nake ma ba fa, a'a, babu, ba raddi nake baka ba, amsa nake son in baka ne. Ka sani duk abun da kake ƙoƙarin faɗan nan, a gidanku akwai fiye da wannan a ciki. Idan karya ne, aiki da aljanu, kashe mutane ila gairi haƙƙin, duk wannan aikin ku ne. Aikin Ibnu Taymiyya, mutum da ya kace mutane da yawa, ya kace babu gaira babu dalili. Me suka mishi ya kace su? Babu. Don haka wannan abun ka daina kawo irin wannan abun. Ke cewa wannan ɗan jabu, ɗan menene, kuma shi boka ne, yana aiki da aljanu. Abdulwahab bai isa ma a gwada muƙaranan shi da Alhaji Ibrahim Inyass Kaulaha ba, bai isa ba, don Ibrahim Inyass ba sa'ansa ba ne gurin ilimi. Na yi bayani tun farko cewa shi ba sa'ansu ba ne gurin ilimi, ya wuce su nesa, nesa sosai, nesa, saboda da tarbiyyar da suka samu daban-daban ne. Tarbiyyar su ba ɗaya ba, ilimin da suka yi ba ɗaya ba. Shi ilimi ne tsakani da Allah, ya yi karatu, ya yi don Allah, don Annabi, amma waɗancan ba haka suke ba. Don haka gaskiya ka faɗa, shi da waɗannan ba za a taɓa haɗa su ba. Wannan gaskiya ka faɗa. Yanzu wai sunna sak, ka tambaye shi me sunna a jikinsa gaba ɗaya, me abin sunna a jikinsa? Don Allah, a jikinsa duba, wai sunna sak a jikinka gaba ɗaya, me sunna a jikinsa? Ku duba min jikinsa nan gaba ɗaya, me sunna a gurin shi? Babu sunna ko ɗaya. Gemunsa ma ba gemun sunna ba ne, gemun ma bai bata yi gemun sunna ba. Wai sunna sak, shirme sak dai. Sa'idu Mai Kwano, don Allah, ba raddi muke ba fa, ba raddi ba ne. Bai kamata ba, in yana da ɗalibai, ɗaliban sai kamata ya su dinga wannan abun da waɗanda suke jin shawarinsa, shi ya kasance mai bada shawari, mai gera sallah, mai yana akan abun da ya shafi umra, abun da ya shafi aikin haji, mai abun da ya shafi dukkan wasu ibada. Shine abun da ya kamata ya kawar da shari'a da furu'a. Wannan shine abun da muke so ya koma ya dinga yi. A'a, mu fa ba raddi muke mishi ba, babu da ba raddi ba ne ba. Ai idan kwaɓe ne da kwamushuwa, sai an je gidanku. Kwaɓe zalla, kwaɓe da kin gaskiya, da rashin amana, da rashin kyautatawa, da rashin biyayya, da rashin ɗa'a, da rashin girman Annabi Muhammad, sai an koma gidanku sallallahu alaihi wasallam. Wannan kai, wannan fa gaba ɗaya fa kanshi yake ma raddi bai sani ba. Wai da ƴan ɗariƙa mu yake, amma gaba ɗaya shi kansa yake ma raddi bai sani ba. Allah ya shiryar da kai. Ya wuce ka ce mishi mai kuɗin jabu. Mai kuɗin jabu dai ya fi mai kashe mutane ila gairi haƙƙi, ya fi kuma mai umurta kashe mutane. Yi, ya kamata a dinga sanin me ake faɗi. Ba mu son wasu maganganun muna fitowa muna faɗan su a wa ƙatala, ƙatala, ƙatalan nan, ba mu bukatan ana faɗan su. Kuma baka isa ka ce Shekul Islam ba mai ilimi ba ne ba, tunda ce duniya ta yarda da cewa shi mai ilimi ne. Duniya ta sallama mishi.
Akan ilimin fiqh, akan ilimin furu'a, akan ilimin lugha, akan ilimin nahu, akan ilimin Qur'ani, akan ilimin marifa, akan ilimin tafsir, kai dukkan wani ilimi da ka sani, babin ilimi duniya ta sallama ma Sheikhul Islam. Sai bakin ciki da ke ya kashe ka. Kuma duk ɗan ɗarika ka san akwai ilimi, ba ɗan ɗarika jahili wallahi. Kuma duk ɗan ɗarika mai ya san me yake yi wallahi, babu ɗan ɗarikan da bai san me yake yi ba. To don haka, don Allah, kai babba ne, kai babba ne, don Allah kai haƙuri, ka daina irin waɗannan abubuwan. Don Allah, ba mu san muna fita muna mayar martani ga waɗanda suke da furfuran gemu. Don Allah kai haƙuri, muna ganin girman ka, kai haƙuri, kai haƙuri, don Allah, don Annabi. Sa'idu Mai Kwano, ka daina wannan abubuwan, don Allah kai haƙuri. Wai ya batar da mutane, batar da mutane. Mutane da suna kan hanyar Allah, suna kan hanyar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zikiri, suna wazifa kamar yadda Allah ya ce mu yi, wazkur isma rabbuka bukuratan wa asilan. Suna ambatan Allah da safe, suna ambatan Allah da yamma. Kuka zo kuka ci amanansu, kuka ce su daina. Mutane idan sun zo kiran sallah suna addu'a, kuka ce su daina wannan abun, babu kyau. Bayan kiran sallah ana wa Annabi addu'a, Allah ya tabbatar mashi da makamin Mahamuda. Kuka ce sam su daina wannan a cikin sallan. Bayan sallah da idan an idar, idan an gama sallah ana addu'a, a zauna a yi zikiri, a yi addu'o'i uku ko huɗu. Kuka ce wannan abun bidi'a ne, kuka ci amanan bayi, kuka ce ba a son Annabi, ba a tawassuli da Annabi, ba a menene menene. Duka wannan kuna kunnan ba cin amana ba ne ba. Kuna kunnan ba cin amana, sai wanda ya zo ya ce a yi zikiri, wazkur isma rabbuka bukratan wa, yake tabbatar da a yi zikiri. Yake cewa mutane bayan sallan Juma'a, ku tsaya ku dubi ayan nan ku yi zikiri. Sai kuma wanda ya zo yake cewa ka koma zuwa ga Allah, ka yi tarbiyatun nafsi, ka gera tsakaninka da Ubangiji, ka gera tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka dinga ganin girman Allah, ka maida al'amarinka zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya dawo mai cin amana. Don Allah, don Annabi, tsoho, tsoho, a faɗi gaskiya, a yi hattara. Kun raba bayi da hanyar alkhairi gaba ɗaya, kun toshe dukkan wata ƙofa na alkhairi, kun toshe ta baki ɗayanta. Kun zo, kun zo, kun zo, kun sa mutane suna wani aiki da ba ci ba. Duka wannan ku naku ba cin amana ba, sai namu ne cin amana. To muna buƙatar malam ya fito ya mana bayani wani cin amana ne aka yi, wani cin amana ne wanda malamin mu yayi, shi ne muke so malam ya fito ya mana bayani, ko ya tura ɗan sakonsa ya zo ya mana bayani. Muna jira mu ji wani cin amana ne malamin mu ya ma addinin Musulunci. Mu kuma sai mu fito mu yi bayanin cin amanan da kuka ma addinin Musulunci a bayyane, a aikace kuma kun aikata. Allah ya tsare mana imanin mu. Ai idan kuskure ne da kurakurai da tafka shirme da hauka da jahilci da rashin ilimi da rashin basira da rashin sanin abin da ya kamata, in an koma gurin ku an gama komi. Wallahi tallahi, ni ga wannan anya kam to, ko da ke su in mutum ya tsufa sai a hankali. Mu fa ka ji ko yaushe, fa aina tazhabuna in huwa illa zikrun lil alamina liman sha'a minkum an yastaqima wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Fa aina tazhabuna, kullum ka samu ɗan ɗarika ina da ka je? In huwa illa zikrun lil alamin, kullum gurin ambaton Allah muke fa. Kullum la yawmin huwa fi sha'ani, cikin ambaton Allah muke. Liman sha'a minkum an yastaqima, wanda ya so ya shiga cikin mu ya bi kan hanya madaidaiciya mu tafi, wanda ya ga dama kuma ya bari. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da mutum ya isa ya hukunta ko ya kaddara ya sai da hukuncin Ubangiji, sai Allah ya so abun. Duk yadda muke so ku shiryu, ku dawo cikin mu, ku zo mu yi zikiri da ku, mu yi komai da ku, idan Allah bai nufa ba, babu yadda muka iya, abun ba zai yi ba. Amma mu ne waɗanda muke In huwa illa zikrin lil alamin. Kullum kuma wai mu ne muka ci, malamu su suka ci amanan, su suka ci amanan addini. A ɗayan ayan Allah ke cewa zi quwwatin inda dhil arshil makin. A gurin Allah mutum mai annabi mai girma ne, mai daraja ne, mai ɗaukaka ne a gurin Allah. Amma kun ce wai kar mu girmama shi, kar mu kambama shi, kar mu ɗaukaka shi, muna ɗaukaka shi yana wuce misali. Azzalumai maciya amanan addini, azzalumai kun ci amanan addini. Hakkun haka yake. Salatul Fatihi gaba take da ma'ana gurin girmama annabi, gurin kambama annabi, gurin tabbatar da salati zuwa ga annabi akan Ibrahimiyya. Wannan haka yake, ba ja. Allah ya ce mana, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman." Ku yi salati wa annabi Muhammad. Allah, inna Allaha ci Allah, wa mala'ikatahu da mala'ikunsa, yusalluna suna salati, ala nabina kan annabi mu. Ya ayyuhallazina amanu, mu da muke da imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ana faɗa muku kullum kanku a toshe ki, ba ku fahimtar gaskiya. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum taqilun. Ba ku fahimtar gaskiya, kuma kuna shuɗanya karya da gaskiya. Allah ya ce mu yi salati wa annabi. Sahabbai sun tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya dawo ma salati? Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Kuma in ka ce Allahumma salli ala Muhammad sallin, kayi salati. Duk wanda ya biyo baya yabo ne fa, ba wani abu ba ne ba. Amma na a cikin yabon annabi da girmama annabi da kambama annabi, lituminu billahi wa rasuli inna wa tu'akkiru wa tusabbihu, kamar yadda Allah ke cewa, wa rafa'ana laka zikraka ɗin nan, to mun ɗaukaka ambaton kan nan, to shine ake maka bayanin cewa dukkan salatai, salatul Fatihi ta fi me, ta fi ainihin girma, ta fi ainihin yabon annabi. Ma annabin salati ta fi yabon, don ita ta keɓantu, ta yabi annabin shi kaɗai, ba ta yi mishi mix da wani ba. Ka fahimci me ake nufi? Amma Ibrahimiyya tana da daraja fiye da kowane salati, tana da girma fiye da kowane salati. Ita ɗin nan ta samu me? Ta samu asali ne daga gurin Allah. Don da mu ce duk abun da ya fito daga annabi daga Allah ne. Haka ne? Wannan babu jayayya, babu inkari, ba mu musu haka. Ita nan tana da daraja. Don me? Wa ma yantiqu illa wahyun yuha ko? Bai suna ayan ma, ayan ta kunta mi. Duk abun da yake faɗi da gaske yake faɗi. Shi ɗin nan baya faɗan abun son ka, komai yake faɗi sai an mai wahayinsa, sai an kawo mai sakonsa kafin nan ya faɗe shi. Wannan shine abin da yake tabbatuwa bisa gaskiya, bisa ilimi. Wannan shine gaskiya. Salatul Ibrahimiyya tana da daraja fiye da kowane salati, tana da kuma kima fiye da kowane. Amma ana maka bayanin gurin tabbatar da yabon annabi da mai salati, salatin Fatihi tafi, tafi, tafi. Wannan haka ne, wannan haka ne, wannan haka yake, ko ka ki ko ka so haka yake. Yauwa, wannan shine gaskiyar magana. Mu mun yarda da wannan. Ba wai kuma muna ana faɗa ma abun da yafi tabbatar da yabo zuwa ga annabi shine al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Ya kaji? Wannan kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Duk mun yarda da su kuma duk muna yin su. Amma gurin ainihin tabbatar da yabo zuwa ga annabi da girmama annabi, Alfatihi tafi, shine abin da ake so a sanar da kai. Yauwa, wannan shine, babu wani kwamashala ko musu a ciki ko jayayya. Wannan haka yake. Kuma salatul Fatihi salatin annabi ne. Shine kawai abin da aka tabbatar muku, kuma kun ki ku yadda, to wannan ya rage naku. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, wannan ya rage naka. Yauwa. Sai kuma maganar mu ta ƙarshe, muna mai ba da haƙuri zuwa ga iyalan malam da almajiransa da kuma ainihin sauran masoyansa. Kuma kowa ya sani, wallahi yawma la tamliku nafsin li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillahi. Wannan ranar tana zuwa. Don haka mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina kage da karya. Malam, kaman kai ɗin nan ka girmanta, ka manyanta, ya kamata a ce kana ainihin da'awanka ta gaskiya, Kamar yadda na baka shawarin cewa ka ɗauki littattafan fikihu kana karantarwa, kana ta ainihin koyar da abun da ya kamata, mu zo muna sauraron, muna neman ilimi a gurin ka, shine abun da ya fi maka. Raddi da shiga soro da tsalle-tsallen nan, wannan ba naka ba ne ba. Tsalle-tsalle ka bar mu, mu waɗanda muke ji kamar damuyin mu ta yi su faɗa mu ba da amsa. Wannan shine abun da ya kamata. Malam, bai kamata kana wannan ba, wannan kai ba ɓangaren ka ba ne ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka fita wannan sabgan totally. Don Allah, don Allah muna roƙon malam ya fita wannan sabgan, ya fita wannan sabgan. Wannan sabgan ba ɓangaren shi ba ne ba, nashi ba ne ba, ya daina shiga wannan abun. Wannan shine sako da muke so mu tura zuwa ga malam. Masoyansa da 'ya'yansa da almajiransa, Allah ya baku haƙuri. Kar ku ce ni yaro na ainihin ɗan yi wani abu kaɗan akan malaminku ko babanku, to ku yi haƙuri. Ni ma ina mai ganin babana, tunda yadda furfuransa ta yi fari, ni ma haka na babana ya fari. To amma dai mun yi alkawarin cewa duk wanda bai ji kunyan taɓa malaminmu ba, to mu ma ba za mu ji kunyan taɓa shi ba. To amma watakila malam wannan saƙon bai iso shi ba. To don haka, don Allah malam ya yi haƙuri, mu ba raddi muka mishi ba. Ɗan kamar irin ana ɗan hirar nan ne a cikin mota. In mun kana jin kunyan mutum, in ya faɗa sai ka ce, "A'a dai ka da, ai wane ma na kaza," ai sai a ɗan yi da. To irin haka ne, kamar jakulkuli, kamar dai hira muke yi na kaka da yaro, haka muke da tsohon kwano. To don haka ya yi haƙuri, ya kiyaye girmansa, ya riƙe girmansa kuma ya riƙe mutuncinsa. Ba mu bukatan abun da zai sa a ce muna magana akan mutane manya kamar hakan nan. Ba mu so haka ba wallahi. Wallahi ba mu so haka ba wallahi, kuma ba mu buƙatar haka ya faru. Abun da muka faɗa daidai Allah ya gafarta mana, inda muka yi kuskure Allah, abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu tashi lafiya.